Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ci ana ci gaba da tafka muhawara kan afuwar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wasu 'yan Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kungiyar Movement for Emancipation of Nigeria ƙarƙashin jagorancin Solomon Dalung ta buƙaci gwamnatin tarayya da dakatar da shari'ar da ake yi wa DCP Abba Kyari. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta sakin DCP Abba Kyari wadda aka dakatar. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar kuma tsohon ministan wasanni da matasa Solomon Dalung ya fitar a shafinsa na Facebook a ranar Talata 13 ga watan Oktoban 2025. A watan Maris na shekarar 2022 hukumar NDLEA ta gurfanar da Kyari tare da wasu mutum shida bisa zargin haɗa baki wajen amsar wani abu daga ƙwayoyi masu nauyin kilogram 21.35 da aka ƙwace daga wasu masu safaran miyagun ƙwayoyi. A makon da ya gabata, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa mutane 175 afuwa, ciki har da Margaye Habad da Margaye Major General Mamman Vesta da Maryam Sanda, wacce aka yanke wa hukuncin kisa kan laifin kashe mijinta. Kungiyar ta ce ci gaba da tsare Abba Kyari babban zalunci ne, ganin yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa fursunoni afuwa, ciki har da waɗanda Kyari da tawagar suka kama a baya. Kungiyar ta lura cike da damuwa yadda ake ci gaba da tsare Abba Kyari duk da afuwar da aka yi wa wasu masu laifi kamar masu safaran miyagun ƙwayoyi, masu damfara, masu garkuwa da mutane, 'yan fashi, wanda 'yan uwansu tawagar su ce ta kama yayin da suke gudanar da aikinsu. Haka zalika, ƙungiyar ta bayyana irin wannan fifiko a aikace a matsayin take adalci da nuna son kai, tana mai cewa hakan ya rusa hujjar ci gaba da tsare Abba Kyari. Sabuwar afuwa da aka yi ta rushe hujjar ci gaba da tsare DCP Kyari. Ci gaba da shari'a ƙarƙashin irin wannan yanayi yana nuna wariya wadda ya rage darajar tsarin shari'a a Najeriya, in ji Solomon Dalung. Kungiyar ta yi gargaɗin cewa ci gaba da shari'ar na iya zama mummunan misali da zai rage kwarin gwiwar jami'an tsaro wajen yaƙi da fafutuka. Ta ɗauki hakan ne a matsayin cin amanar ma'aikaci da ya sadaukar da rayuwarsa wajen kare tsaro da doka. Adalci yana buƙatar daidaito, kuma tausayi bai kamata ya zama masu laifi kawai ba yayin da ake tuhumar masu gaskiya, in ji Solomon Dalung. A ƙarshe, ƙungiyar ta buƙaci shugaba Tinubu da babban lauyan gwamnatin tarayya da su dakatar da dukkan tuhume-tuhume da ake wa DCP Abba Kyari da ba da umarni sakin nasa nan take. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.